Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwana Sidarians, Pioneers, Kryptonians, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan rana mai albarka. Allah nake roƙo ya rufa mana asiri, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi, ya ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta yi tasarrufi da shi. Amin ya hayyu ya qayyum. Yan uwana Sidarians, Pioneers, Kryptonians, na yi bayani jiya a game da lecture ta mai taken laifinmu ne. Duka a cikin jerin gidan lecture ta na rikicin kuɗi. Yau ma ina cikin rikicin kuɗi, ina tafe da lecture ta mai taken dafin da ke jikinmu. Dafi da yake cikin jikinmu. Wato abin da yake bani mamaki, da yawan mutanen da muke cikin wannan space ɗin, muna ganin cewa za mu ɓulle a haka ne. Allah ya mana. Na yi bayani jiya a game da laifin da ke laifinmu ne. Abubuwan da suke faruwa a Najeriya, abubuwan da suke faruwa a arewacin Najeriya shine ba maganan wai ka riƙe Pi ɗinka ko ka riƙe Sidaranka na yi jiya ba, no, ban yi ba. Amma na faɗa maka cewa dama za ka sani. To yau za ka ji abin daki-daki, dalla-dalla. Za ka gane cewa ko ya kamata ka riƙe ko ya kamata kar ka riƙe. Za ka gane cewa lokacin da za ka yi kukan zai zo, kuma abin da ake gudu kada ya auku. Saboda me? Saboda dukkanin abin da ta ɗau ɗumi arewacin Najeriya da ta tashi take tada jijiyar wuya yanzu duka akan menene? Rikicin kuɗi ne. Menene yake janyo hakan? Saboda za a zo a yi musu sakiyan da babu ruwa. To me yake faruwa? Dafi ne da yake cikin jikinmu. Mu 'yan ina 'yan arewa. Saboda dukkanin abin da yake wakana laifinmu ne. In ba dafi yana cikin jikinmu ba, me zai sa ba za ku hasaso abubuwan da za su zo su isar ma da mutane gaskiya ku faɗa musu ba? Maganan wai wane kaza duk ajewa yanzu ya kamata a yi. In za a zo a tafi a gyara, a zo a tafi a gyara kawai. A zo a tafi a gyara. Amma dafin da yake jikin jikinmu ba zai bari ba, dafi ne wanda aka riga aka ɗiga shi, wanda yake tana so yake yawo a cikin ɓargonmu. Mun rasa yanda za a yi mu yakice wannan dafin har yanzu, kuma muna tafiya akan mu matasa ne. To ko ka samu kuɗin in baka da kwanciyar hankali, billahi lazi zaka gudu ka bar kuɗin kana ji kana gani. Duk abin da ka ga ana samun wadatar shi a cikin natsuwa da annashuwa yana tafiya ne da zaman lafiya da kwanciyar hankali. In ya zo da akasin haka me zai faru? Saboda dafin da yake cikin jikinmu mun ƙi yadda mu wayar ma da ƴan uwanmu kai, balle har matasan da suke irin wannan rawan kansu farga. Yana da kyau ka nemi kuɗi matuƙar gaske, amma kar ka manta da kai waye. Yana da kyau ka nemi kuɗi matuƙar gaske, amma kar ka manta daga ina kake kuma ina za ka je. Yana da kyau ka nemi kuɗi matuƙar gaske, amma kar ka manta da al'adarka. Sannan kar ka manta da darajar da Allah ya maka. Ubangiji ta'ala ya yi maka daraja, ya yi maka albarka a yankin ka ɗin nan da kake rainawa. Babban abin da zai baka mamaki, saboda dafi ya riga ya shiga jinin jikinmu. Waɗanda suke zuwa suke so su mai da ku ku fahimci ya rayuwa take tafiya, su kuke yaƙi da su. To farin ciki kyauta ne, amma a doka ta rayuwa duk mutanen da kake zama da su ya kamata in ka ga gemunsu zai kama da wuta ku taru ku kashe mene. Ba zan shafa ma nawa ruwa ba wai don kai ya zo kaina. Taruwa za mu mu kashe. Babban abin da yake cutar da mu a arewa individualism. Individualism. Yanzu a space ɗin nan menene yake wakana? Individualism. Mutum yana aikata abin da bai an tabbatar da cewa bai kyautawa, bai yi ba, bai kamata a yi hakan ba. Me ya kamata a yi? Sai in shafa ma nawa ruwa? A'a. Fitowa za a nuna a ce ku kiyayi guri kaza akwai rami kar ku faɗa. Dan an yi haka sai ya zama laifi? To ba laifi ba ne. Wannan abin shine yake cutar da mu. Wannan dafin da yake cikin jikinmu shine yake cutar da mu. Saboda laifi tudu ne sai mu take namu mu hango na wasu. Mu ma mu faɗi laifin da muka yi. Al'umma ake jagoranta, yanda Allah ya ilimantar da kai ka fahimta ba ɗaya ba ne da yanda wancan ya fahimta. Amma ba mu taɓa samun wani lokaci kuma da Allah ya mana albarkan haɗuwa har muke ƙoƙari mu saurari bayani irin wannan lokacin ba. To kawai ya kamata ka koya ma mutum yadda zai samu kuɗi, baka koya mai yadda zai yi kishin kansa ba. To sai mun cire wannan dafin a jikinmu. Dole ne.
Bai yiwu ka ɗauki kurtu ku je fagen yaƙi, in baka yi hankali ba sai ya ja an kashe ku. Arewacin Najeriya tana cikin taraddadi na tashin hankali. Malamanmu sun manta da hakkin da yake hannunsu. Sarakunanmu sun manta da hakkin da yake hannunsu. Shugabanninmu sun manta da hakkin da yake hannunsu. To ku kuma matasa, me ya kamata ku yi? Tunda kun fahimci akwai damar da za ku isar da saƙo, ko ba komai ku wayar ma da 'yan uwanku kai. Ai ba lallai sai kana da ilimi ba ne za ka gane wancan macijin in ya sare ka za ka mutu. Yanda in aka bugi mai digiri da sanda ya ji zafi, haka in aka bugi jahili zai ji zafi. Dukan iri ɗaya ne, duhu ne na dukan duhu. Ko dai mu dawo mu haska mu gani wa yake kawo dukan, ko kuma mu ci gaba da riƙe kai muna noƙe kai har a karya gadon bayanmu. Sai mu ga ta lokacin da za mu tashi mu miƙe. An zo ana maganan wannan harajin, kana samun wasu suna tunanin wani abu daban. Kawai ga baki ɗaya mun sa duniyar abin da waɗancan suka sa a gabansu na baya suke yi, shine yanzu matasan mu suke ɗora a kai. Ni ba ruwana, kawai latsawa na nake yi, ya za ya samu kuɗi. Kuɗin ba zai ciwu ma ba, wallahi ba zai ciwu ba. Kuma in aka ci gaba da zama a haka, inda za mu je wallahi za ka gwammace da ma ka mutu baka ga wannan lokacin ba, saboda tausayi da tashin hankali. Ka duba irin baƙin yanayin da muke ciki, yanda ake kai, ya muke yi muke cire kitse a wuta, gwanaye ne suke iyawa. Amma ta ina za mu fitar da jaki daga cikin dama? Dabara ake amfani da ita. In raƙuminka ya ɓace, Bahaushe ya ce ka leƙa cikin tandu. Da ido biyu kake kallon tandu, ɗaya za ka sa ka leƙa. Kuma duk ƙwarewar iya fasaharka da dogon nazarinka akan tunaninka, bai yiwu ka je ka dangwalo kwalli ka sa shi da babban ɗan yatsa. Dole ka nemi masaya. Wallahi in ba mu nemi masayan da za mu sa ma ƙwallon mu ba, ko don mu korar da kwantsa ta koma gefe, in tai mana da baibayi, dishi-dishi za mu dinga gani. Daman muna ganin dishi-dishi, to makancewa za mu yi gabaki ɗaya. Lokaci baƙo ne, sai mun cire wannan dafin. Abin da zai zo ya ƙona maka rai, in ka tsaya ka natsu, in ka kalli yanayin yadda ake so a yi wannan kashe marabar, dole ne ka kalli wasu jihohi ka fashe da ihu ka ce, ya Allah, ina za mu sa kanmu? Ya jihar Zamfara za ta yi yanzu? Ya Jigawa za ta yi yanzu? Ya Maiduguri za su yi yanzu? Iya jihohin da ake tunani za su iya biyan albashi a arewacin Najeriya kawai jiha biyu ce, daga Kaduna sai Kano. Su ma da tangal-tangal. Minimum wage ɗin da aka biya a jihar Kaduna da ake ce a biya na 70,000, jihohi nawa ne suka iya biya a Najeriya? A arewacin ta ma akwai waɗanda a garin nan suna karɓan albashi kawai dai aka ƙara musu 3,000, wasu 5,000. Sai ka ware min kasuwar da talaka yake zuwa da wacce mai kuɗi yake zuwa. Shi ma yanzu ya gane irin kasuwanka, da wanda ya yi miya da tumatir bage da wanda ya yi miyan da tumatir kwando, duka miya suka ci. Kawai wa ya fi iya gyara miyan ne, shine daɗin tafiya. Har yanzu mun ƙi mu gane. Sai mun yi leveling ɗin rayuwarmu, mun dawo da ita daidai. Wallahi tallahi in ba mu saki waɗannan fashionist ideas ɗin da yake mentalin ƙwaƙwalwarmu ba, wallahi we are going nowhere. Saboda kullum muna amfani da common sense, muna zama risk of life. Psychologically, go and learn about common sense. There are so many things you don't need to act as in common sense. You need to act with the full sense in order to rescue yourself. If you do that, you risk your life, brother. Me ya kamata ka yi? A saboda dafi yana jikinmu, mun ƙi yadda mu zo mu kalla, mun ƙi yadda mu zo mu duba mu ga cewa wannan abun dukkanmu matasa ne. Mafi yawancinmu da muke yin voice ɗin nan, waɗanda suke shekara 45 da shida, wallahi ba su da yawa. Daga ɗan shekara 30 sai 25. Amma look how you don't even understand ina ake so a heading. Kuma sai ka zo kai shiru, kai folding hannu kawai, kai kana jin daɗi. To duniyan tana da dalla-dalla, kuma wallahi duniya da tsinke ce. Na rantse da Allah. Bahaushe ma da ya ƙara sai ya ce gidan kashe abu. Gidan kashe abu. Allah ya ji kan ɗan Maraya Jos, ya ce in kana da riga 10, guda nawa za ka sa? Ɗaya gida. A nawa za ka kwanta? Ɗaya ɗakuna. A nawa za ka kwanta? Ɗaya agogo kaza kaza. Duk lokacin da aka ga ka sa agogo guda uku a hannunka, duk wanda ya hango ka ya san ga mahaukaci. To ka duba ka gani, in ba mahaukata ba, su waye za su je su gina gida a Dubai, su gina gida a America, waɗanda 'yan ƙasan ma ba sa iya gina gida saboda Tax levy da suke biya is even better for them to rent a house, just an deep parlor single apartment. Kaga mutum yana da gida ya sha kwanan layin ku ya zagayo. A Turai makocin shi yana kwance bai da lafiya, mai ba su ci abinci ba, bai sani ba, he cannot even afford. Saboda dafin da yake cikin jikinmu, sai aka ware musu yankinsu kuma aka ware muku yankinku. Kuma in suna neman ƙuri'anku su zo cikinku, kuma ku ɗauka ku ba su. In kana so kai ma mutum bayani wai ya fahimce ka, sai ya ce wai Najeriyan a haka take. Ka ji wani baƙin tunani saboda an ɗiga mishi dafi. An ɗiga mishi dafi. Yanzu zo ka tsaya ka ji. Yau ka fara fahimtar abin da yasa nake ce maka ka daina siyar da Pi da Sidranka. Yau ka gane abin da yasa nake gaya maka koyi zama da matsala, gaba ake kallo ba yanzu ba. Yau ka gane abin da yasa nake faɗa maka always try to look ahead of yourself. Yau ka gane abin da yasa nake gaya maka don't run more faster than your shadow. Kar kai gudun da zaka wuce inuwarka. Yanzu gashi abin ya zo. Me yasa nake cewa ku riƙe? Dalilin me yasa? Lice boy suka na a baya da nake faɗa muku cewa akwai abubuwa da suke so su faru, amma ga shawara: ku creating wani group na ward ɗinku, bayan ward ɗinku local government ɗinku, bayan local government ɗinku jihar ku. Ku creating a strong ecosystem ɗin da zai yi driving wannan environment ɗin. Saboda ba ku da abin da za ku iya ɗaukan ɗawainiyar kanku, nan gaba nake kallo ba yanzu ba. To ga dalili. Malam Abubakar Sadiq, ya za a yi yanzu muna so mu je mu yi investing? Na ce ku je ku yi investing, amma kada ku wuce Sidra 200, 300, 100. To sauran fa, Malam Abubakar? Na ce in ka yi online, ka yi offline. Me yasa na ce a yi offline? Ku yi building ecosystem a yankinku. Amma ya za a yi ku building ecosystem ɗin a yankinku? Market strategic idea za ka bi. Duk lokacin da kake so ka fara kasuwanci, za ka je ka yi market survey ne. Bayan ka yi market survey, sai ka nemi trafficking area. Bayan ka nemi trafficking area, sai ka nemi what are the product that is being scarce, wannan abubuwa ne karanci a yankin, saboda ka fara kawowa don ka samu karɓuwan kasuwanci. Yanzu in ka kalli duniya, wani hali duniya take ciki? Ba babban barazanar duniya irin abinci. Allah ya ji ƙan Malam Adamu Jaja, ba dan ya mutu ba. Sarkin yaƙi Ubaidillah ya ce mu san kanmu, ga mentors nan. AY Usman yake cewa kallo ya koma sama. Yanzu ka koma ka kalli kallon, ina ya koma? Sama. Shaho ya ɗau mene? Giwa. Wancan shahon shi ne yake ɗaukan giwa. Ina ne giwar? Arewa. To shaho ya ɗauke ta. Suwa suke ɗaga kai suna kallo? 'Yan arewa. Kuna ji kuna gani ana datsa ku, kuma ku rasa yadda za ku iya ɗaukan ɗawainiyar kanku, balle ku nemo maganin da za ku sha don ku warke. Saboda duk lokacin da kuke ciwo, in aka zo sai a ba ku kuɗi, shine maganin ku. Allah ya wadai da wannan al'umma. Malamina ya taɓa faɗa min, ya ce, "Malam Abubakar Sadiq, akwai lokacin da zai zo kana ganin abu mai kyau ne, kar ka karɓe shi." Na ce, "Malam, kan karɓa?" Ya ce, "Ka koyi sa ma zuciyarka bana buƙata." Na ce, "Malam, kuma ko da ina so?" Ya ce, "Wani abin ba da alkhairi zai zo gare ka ba, ko da ya baka zai cutar da kai." Na ce, "Malam, amma ya ake iya gane wannan?" Sai ya ce, "To ai shi shaiɗan yana amfani ta hanyar abubuwa masu kyau ne sai ya gurɓatar da kai. Shaiɗan baya so ya gurɓatar da wanda already gurɓatacce ne, kullum burin shi za a iya samu natsatse." Sai na ce kuma, "Malam, haka ne fa." Sai ya ce, "To ka koyi tarbiyyantar da zuciyarka da cewa ba na so." Naira miliyan 100 ɗari ɗin da aka ba su, da sun koyi tarbiyyantar da zuciyarsu da cewa ba sa so, ba su karɓa ba, akwai wanda zai zo ya juya su? To sun karɓi kuɗin. Sama da haka ma, mutum nawa ne kawai suka tashi? Daga Abdul Ningi sai Ndume. Su kaɗai ne mutum uku suka tashi a duk sanatocin da ake da su. Su kaɗai ne suka iya tashi suka yi magana. Dafin da yake jikinmu. Duk lokacin da aka ɗaure ka da ilimi, ka yi amfani da ilimi ka warware wannan ɗaurin. Yanzu ina ilimin da 'yan arewa za su yi amfani da shi su warware wannan ƙullin? Kar ku ce babu, akwai dalili. An watsa mu ne mun rasa gane menene mafitar mu. Shi yasa muke kallon wannan dafin da yake jikinmu. Shi yasa muke kallon wannan dafin da yake jikinmu kaman ba zai iya fita ba, kuma da maganin shi yana hannunmu. Kamar yadda suka riƙe mu, haka za mu shaƙe musu maƙogwaro su ma.
To ta ina za mu iya shaƙe musu maƙogwaro kan su yi numfashi? Bari ka ji. Malam Adamu Jaji ya yi tafiye-tafiye. Wannan tafiyen da Malam Adamu Jaji yau satin shi 3 baya gida. Wallahi bai yi tafiye-tafiye da kai shi ba ko don kai shi ko don abin da zai samu. Ba abin da ya tafi illa ya tafi ne ya je ya nemo idea ta ina za a iya building Arewa. Kun san ƙarshe abin da ya gano a tafiye-tafiyen nan? Duk ta wani gefe da za a je a bi, waɗannan mutanen sun riga sun zama Yahudawa a Najeriya. Suwa suka yi manipulating ɗin kuɗi? Yahudawa. Na ba ku tarihin Maya, ta inda ya manipulating, ta inda ya sama kuɗi source of interest a bank. Duk wani banki na duniya da ka gani yana tafiya ne da blueprint na Maya. Haka ne? To muna da Yahudawa a Najeriya. Ku dawo, suwa suka riƙe harkan economic na Najeriya? Hmm? Yarbawa. Duk wani banki da za ka je ka duba, in ka ƙirga mutum ɗaya, biyu, na uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, sai ka ga cewa wancan mutumin Bayarabe ne. Sun riƙe gefen economic ɗin Najeriya, sun ƙyale mu muna ta badan badama. Shi yasa dukkanin wasu bankunan da za ka gani in dai a Najeriya ne, to nasu ne. Kuma duk girman Arewa ba inda za ka je ka samu wani headquarter na banki. Yana ina? Yana Lagos. Saboda tsabaragen Yahudanci sai da suka san yadda za su yi suka yi rugu-rugu da Bank of the North. Ɗan shekara 25 da uku da huɗu bai san Bank of the North ba. Gidan jaridar da yake Arewa New Najeriya, ka gaya min yana ina? Saboda tsabaragen bala'i sai da suka san yadda za a yi suka rage kaifin Rediyo Najeriya saboda yana gefen Arewa. Suna jin Rediyo Najeriya a can ne? NTA da kuke ganin ta, Nigerian Television Authority ɗin, ita kanta ta riga ta zama outdated. Suna da Channels TV, suna da AI, suna da kaza, suna da AIT, suna da kaza, suna da kaza. Yanzu gidan jaridan da zaka iya zuwa ka ga yana functioning sosai, duk ka duba sunansu, daga su Daily Trust sai kaza da kaza. Kai ina naka? Dafin da yake jikinmu ne, dafi da yake jikinmu. Akwai wani bawan Allah, Allah ya ji ƙanshi da rahama. Duk wanda yake Kaduna ko Kano ko gefen irin garuruwan nan da suke kusa da Kaduna sun san wani yogurt da ya tashi, Jamil Yogurt. Allah ya ji ƙanshi da rahama. Daga Anambra, Enugu ake taso motoci a zo a kafa layi a Kaduna ake siyan Jamil Yogurt. Suke transaction kuɗi, lokacin ma cash suke zuwa da shi ko wani abu. Ka zo da tilanka da waye, ka shiga kamfani, ka je a ɗura maka. Me ya faru da kamfanin? Kun san me ya faru? Ɗan Arewa ne yake da kamfanin. A Arewa ne aka yi kamfanin. Ba yogurt ɗin da suke jin daɗin shi sai irin wannan yogurt ɗin. Me ya kamata su yi? Aka kasa samun 'yan Arewan da za su rufa ma kamfanin nan asirin sirrin yanayin yadda yake fitar da flavor na yogurt. Aka samu wasu daga Enugu, Anambra, suka turo da kuɗi, suka gaya musu cewa ba za su iya samun daman zuwa ba, amma don Allah ga kuɗinsu, a sa kayan a mota a tura. Sai aka ce to da wa za a tura? Sai suka ce ai sun saba da wani ma'aikacin production ɗin kamfanin. To ya za a iya bar aiki? Suka ce don Allah shi kawai suke so, shi suka yarda da shi ya jagoranci motocin nan ya je ya kai musu kaya. Aka ba shi umarni tunda kwastomomi ne. Aka bar wannan mutumin ya tafi ya je kai kayan. Ƙarshe a can suka yi convincing ɗin shi da kuɗi, suka nuna mishi ya tsaya kwana zai dawo. Aka ce ai yanayin hanyar ba kyau, an ɗan tada wasu abubuwa na hayaniya, kun san yadda hannunsu suke, ashe ƙarya ne. Suka yi ta convincing mutumin nan har sai da ya koya musu iya dafa madara da haɗa flavor na wannan kamfanin wanda zai ba da taste iri ɗaya da na Jamil Yogurt. Ɗan Arewa, ina kishinka? Suka yi mishi, suka ba shi kuɗi, suka yi mishi goma na arziki, aka nuna mai ana so ya koya musu mene aikin. Tun daga lokacin ba su ƙara taso motoci za su zo Jamil Yogurt siyan yogurt ba, saboda an koya musu yadda ake haɗawa. Ka ji wannan? To bari ka ji abin da ya faru just of recent, shekara 2. Jihar Kebbi tana ɗaya daga cikin jihar da take producing shinkafa a arewacin Najeriya. Gwamnatin jihar Kebbi tana garin, ga dajika nan ga komai, sun kasa yadda za su iya channeling ko da ruwa ne na dam a janyo shi a ce za a yi bunƙasa noman.
Rani. Jihar Legas ta taso tun daga Legas, gwamnatin Legas ta zo tare ta ce a bata, aka yi rubutu, aka yankan mata ƙaton fili da take noman shinkafa. A ina? A jihar Kebbi. Amma gwamnatin jihar Kebbi ba su da filin da suke noma shinkafa. Dafi da yake cikin jikinmu. Yau wannan shinkafan, kun san wace shinkafa ce take yawo ake ganin cewa tana ɗaya daga cikin best rice yanzu a Najeriya? Ita ce shinkafan da za ku gani da hoton kansa, Bull rice. Inda an tsaya an shimfiɗa adalcin da yake jikin arewa, kana tunanin akwai wani shege da zai zo ya dungure maka goshi ko ya mare ka? To abin da zai ƙara ƙona maka rai, sai ka tsaya ka natsu. Duk abin da suke tunani suna da shi zai zama old model ne nan da wani lokaci. Menene futuristic ɗin abin da ya kamata gwamnoninmu su yi? Su koma gona. Wallahi in aka koma noma, wallahi sai mun fi ƙarfin waɗannan mutanen. Tafiyar da Malam Adamu Jaji, duk wani sidariyan da pioneer, in dai kana kishin arewa, kamata yayi ka adana kayanka. Duk wani abu da za a fitar da shi na noma, ku siya ku tara shi a store. Shanun da ake kai musu a riƙe, tunda akwai kuɗin za a samu da ƙarfin Allah, muna roƙon Allah ya yi. Sannan a samu gefen da za a yi noma kawai a fitar. Wallahi sai Thailand me ya riƙe ta? Yau China da bata noma za ta iya ciyar da kanta da mutum sama da biliyan. Yau India da bata noma za ta iya riƙe kanta da za ta ciyar da mutane sama da biliyan. Najeriya tana da biliyan nawa ne? Miliyan nawa take da shi? America ba da ba noma, kana tunanin ya za ta yi? To mu ɗauki yankin da kowane irin amfani yake. A ce misali duk Najeriya ba inda ya kai gefen Nasarawa State fitar da waken suya. Benin Republic da waken suya suke amfani, suke fitar da shi Turai. Kuna jin ɗuriyar kukansu? Cote d'Ivoire da koko suke tafiya. Kuna jin ɗuriyar kukansu? Wani abu ne ka sani a Najeriya in aka kawo shi arewa aka shuka shi ba zai fito ba? Ba wannan tsiron, babu shi, babu. Ɗaya daga cikin albarkan da Allah ya maka kenan. Ɗaya daga cikin abin da albarkan da Allah ya maka kenan. Ƙasashen da ba su da tantagaryar ƙasa, Sahara ne, ana kankare saharar ma a yi gona a wajen. Amma kuna da ƙasa kan tudu. In ka tashi yanzu kana cewa daga Kaduna za ka nemi Minna, dajin Allah. Katsina je ka ga dajin Allah. Amma gwamnatin jihar ta kasa gano me su shiga noman su gani. Yanzu jihar Kaduna a ce misali ta ɗauki iya gefen citta da ake yi a Kaciya da Kafancan, ta ce za ta nemi gurin da ita gwamnati ne za ta yi noma, ta dinga fitar da shi a kasuwan duniya. A ce iya jihohin nan duka da muka zagaye, a ce akwai lokacin da za a fitar da zogale. Ka je ka tambayi nawa farashin moringa yake a kasuwan duniya. Ka tambayi nawa farashin citta take a kasuwan duniya. Sannan Allah bai bakku haka ba kuma, duka duk da wannan dungure muku goshi da ake yi, ka ga yadda Allah ya shimfiɗa muku ma'adanai a ƙasa. Iya Zamfara kawai, ma'adanan da Allah ya ba da a Zamfara, Zamfara za su iya riƙe arewaci Najeriya, za su iya riƙe Najeriya, za su iya riƙe arewaci jiha aƙalla huɗu zuwa biyar da iya su kawai abin da Allah ya ba su na ma'adanai. Har wani ɗan iska ya zo ya dungure muku goshi saboda kun zubar da kanku saboda wannan dafin da yake cikin jikinmu. Kuma shi ne yake naso har yake zuwa yanzu ga matasan da muke tarayya da su. Ka zo Kaduna gefen Birnin Gwari, ka tashi ka tafi gefen Maiduguri, ka je ka ga ma'adanai a wurin, ka tafi gefen da zai ga haɗa ka da Bauchi, ka je wajajen Gombe, ka ga ma'adanai. Har wani ɗan iska zai zo, kun yi bacci, ba dole su zo su dinga muku bulala da harshen wuta ba. Kun ƙi yadda ku sa kishi, sai dai ku buga malam malam a dinga muku jiniya na banza. To abin da zai zo da ya sa muke ce muku ku riƙe, ku riƙe. Ba mu da wani plan da buri da muke so mu ɗora pioneer da sidarians ɗin da yake arewacin Najeriya. Wallahi illa ya mu je mu shiga daji, mu ɓarke mu yi noman zamani, wallahi sai mun riƙe kanmu har generation da 'ya'yanmu. Kawai mu tashi tsaye mu gaya ma Allah. Amma bayan da za a yi kuma mu yi haka in ba mu da resources ɗin. Menene resources ɗin? Me muke sa rai da shi? Daga ina ake tasowa a zuwa ɗiba sidira a arewacin Najeriya? Daga kudu. Saboda baka da kishi, kai baka san kanka ba. Ni matsala kaza da kaza. To yanzu gashi nutso da ranka ake dilmiyar da kai a cikin ruwa mai taɓo, kuma ya kawo maka wuya. Da zaran da aka tura bakin hancinka, wallahi mutuwa za ka yi. Abubuwan da suke nema za su auku A arewacin Najeriya somin taɓi ne, somin taɓi. Yanzu abin da kake kallo da muke so mu zo mu haɗu, sun tabbatar da cewa ba wani yanki wanda suke da wannan abin da ya wuce mu. Kuma kana ji ana faɗan cewa zai zo ya reshaping harkan economic na duniya ne. An fassara maka da yaren Hausa, an maka bayani, an janyo hankalinka don ka natsu ka gane. Ka ƙi, yanzu za ka gane don dole ai. Yanzu abin da suka fito da shi, saboda maganganu ya yi yawa akan abin da yake nema ya faru, sai suka ɗauko daƙi suke magana akan wai ana zaluntar Middle Belt. Su wa suke zaluntar Middle Belt? Za a ce 'yan arewa. To me muke yi na zaluntar Middle Belt? Sun ga wannan gefen ba zai kamu ba. Yanzu propagandan da suke yaɗawa akan maganan almajirai. Me yasa muka faɗa maka cewa ba mu da wani buri, kamar yadda Malam Adamu Jaja yake magana, illa waɗannan mu'adanan su almajiran da ake magana a kansu, su ma a mai da su su shigo Web3 technology, su kasance they are decentralized, lokacin da za su mu'amalanci rayuwar, a ingantar da ilimin da tarbiyya da gina musu guraren da za a killace su su zama 'yan yayi. Gashi suna mining, sun san Web3, gashi kuma suna mene, karatun allo na Ƙur'ani, gashi kuma suna karatun boko don su ƙara wayewa. Saboda ko muna so ko ba ma so, za mu tafi mu bar al'umman da za su zo ba. To ya kamata mu bar kyakkyawan al'umma. Duk irin yadda suke yin comedyn su na harkar nuna tsiraici don neman referral, shi ne matasan arewa suke da matan da suke TikTok suke arewa suke ƙoƙari su ga sun zama irin waɗannan abin. Saboda kana neman kuɗi sai ka dinga aikata aikin da zai za ka kwashe kayanka a gaban Annabi Muhammad. To ba wani abu da ake yi, dafi ne da yake jikinmu wanda ba ma son mu faɗa ma junanmu gaskiya. Sai mutum ya kalle ka ya ce Najeriya ce a haka. Ai ko ka zaɓa ma, ba abin da ka zaɓa za a baka ba, a'a. Ai in ka ga shugaba ya koma, talaka ne, in ka ga bai koma ba, talaka ne. In kuka koma kuka yi folding hannunku kuka riƙe, to shine za su samu daman da za su ci gaba da zane ku. Baka da wani babban makamin da dukkanin wani ɗan siyasa in ya gani gaban shi yake faɗuwa irin katin zaɓenka. Da katin zaɓen professor da katin zaɓen wanda yake kwasan bola duka ɗaya ne cooperatively in ka bi. Because no one is superior than other in terms of what? One man, one vote. One man, one vote. Kuma a haka za a tafi dole. Ko dai mu gyara, mu cire wannan dafin da yake jikinmu. Yanzu da shi za su zo su yaƙe mu akan propaganda na almajirai na waye na waye. Kuma mafi yawanci za mu yi shiru, a ƙarya ne. Wallahi sai mun yi magana. Mu fito mu yi magana. Kar mu ƙara sakewa su ɗaure shi mana ɗaurin ilimi. Kuma sai dai mu zo mu yi ɓaɓatu, a yunwa muke ji, a'a, mu haƙura, mu tsaya tsayin daka. Saboda duk lokacin da ka ji turmi ya fara ansa tunƙwal, to garin ya fara laushi. To yanzu arewa me muke ansawa? Tunƙwal uwar daka. Gabaki ɗaya daddage mu ake yi, kuma mun kasa gane cewa hakan yana faruwa saboda dafi a cikin jikinmu. Duk lokacin da kai ka samu sai ka tsallake, ba ruwanka da kowa. Sun gina gidaje a Turai, ko da me zai faru 'yan arewan za su kwashe 'ya'yansu. Daman ba a cikinku suke karatu ba, bayan ba haka aka yi musu da ba. Ba irin kasuwanku suke zuwa siyan turare ba, ba irin kaza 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 ba. Matansu na naƙuda Dubai ake tura su ko Saudiya ko su je America. Da yawan wasu daga ciki sun manta da garahuni balle ararraɓi. Da yawan wasu daga ciki sun gabaki ɗaya sun manta da karan dafi dukansu. Da za ka tsaya ka shaƙe su ka ce a matsayinka na ɗan arewa menene ɓauren kiyashi? Wallahi bai sani ba. Ko ka ce da Allah dumar dutse in aka yi me za ta yi, bai sani ba. Kuma duk abubuwan da suka riƙe mana gargajiya, kuma waɗancan iyayen namu suka zauna lafiya. Mu yanzu mun kasa zama lafiya saboda dafin da yake cikin jikinmu. Ba wani ba ne zai taso daga wani guri ya zo ya rene mu ko ya gyara mu ko ya gane matsalar mu, hasafi ma gori suke mana akan abubuwan da suke faruwa da mu. Wani ɗan uwa ya faɗa min bayan na yi laifin mu ne a Ibadan, ya kira ni ya ce Malam Abubakar Sadiq, Wallahi yau an faɗa min maganan da sai da na kuka. Wata baiwar Allah Bayarabiya tana siyar da biredi da wake a ƙofar gidan da yake. Ya ce ba wani abu da ya fito daga bakinta sai take ce mai ai Baba Tinubu ya faɗa musu cewa su yarda da wannan tsarin saboda zai taimake su ne. Yana ji na. Sai ya ce kika ce mene? Saboda Arewa ba su da kamfanoni, shi yasa suke taɓaɓatun ƙin yarda. Abin da zai ɗaure maka kai, me yasa duk bilabilan da aka kawo a baya ba a yi rashin kaman wanda ake rashin wannan ba? Akwai maƙarƙashiya. Sai ya ce e, ba mu da kamfani. Ta ce hatta kamfanin fulawa ma ba ku da shi. Daga nan ake kai muku fulawa. Ba ku da kamfanin biskit, ba ku da na sweet. Ta dinga lissafa mai kamfanoni a Ibadan. Ta ce yanzu a iya garin nan ba za ka iya, ta ce can layin kamfani 10 ne, can layin kamfani kaza ne. Ya ce har ya fusata yana so ya gaura mata mari. Sai ya tuna maganan da na faɗa, ya ce duk lokacin da aka ɗaure ka da ilimi, ka yi ƙoƙari ka kwance kanka da ilimi. Sai ya ce kawai sai ya samu natsuwar zuciya. Ya ce Malam Abubakar, kawai sai nake ce mata to dukkanin abubuwan da take lissafawa ta gaya maka mutum ɗaya, ta gaya mishi mutum ɗaya wanda ya kai Dangote kuɗi, ɗan ina ne? Sai ta ce mai ɗan arewa ne. Ta ce Abdulsamad Buwa ɗan ina ne? Ta ce ɗan arewa ne. Ya ce a gefen jigilar mai in aka zo gefen su AA Rano da Shema akwai kamfanoni kaza da ma ya san 'yan arewa ne wanda ni ban san su ba, duk ya lissafa musu. Sai ta ce eh din. Ta tafi ita ma tana borin kunya, ta ce ta tafi tana borin kunya akan abin da ya faɗa mata, amma shi kuma kuka yake yi. Laifin su waye? Laifin mu ne. Umaru Musa ya taso yana so ya janyo ruwan da ake ganin mu ba abin da muke tsinanawa. Wannan ruwan shine matsalar arewa, aka ce za a biyo da shi ta Yawuri. Yau ina kayan aikin? Ina Umaru Musa? An ci gaba da aikin? Saboda in ya janyo ruwan gabaki ɗaya waɗanda suke da wancan kuɗin za su taso ko yaya ne su ce za su gina irin waɗannan kamfanonin a arewa. Saboda investors ɗin sun tabbatar da arewa tana da ruwan, to kuma sun fi land. Sannan za a samu low cost of land, kamar yadda suke yankan fili a bakin ruwa ko a tsakiyar ruwa a mai da shi tsandauri a kamfani. To amma yanzu wa gari ya waye? Har yanzu garin bai waye ba kuma muna ta rangaɗa bacci. Allah ya datar da mu. Dafin da yake cikin jikinmu ne. Ina roƙon Allah ta'ala ya yafe mana kurakuranmu. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya tara mu a ladan. Wanda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Amin ya hayyu ya qayyum. Ɗan uwanku ne a koda yaushe. Naku a kullum, Abubakar Sadiq.